Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Yawma assalamu alaikum. Yan uwa musulmi, game da akwai jawabai da na yi ina ga Juma'a da ta gabata game da issue ɗin mutanenmu da suke zuwa aikin hajji suna abubuwa makamantan wa'innan wanda suke jawo lalata aiki ko abubuwa makamancin wannan. So a jawaban da na yi sun gabata, to amma kuma sai gashi bayan jawaban da na yi sai ga sababbin abubuwa wanda muke faɗin kuma suna ta ƙara bayyana, wanda wayanda suka san suke da alaƙa da hukumomi na Saudiyya ya kamata a ɗau mataki, saboda idan aka bar abin ya ci gaba da wato ainihin yaɗuwa, ko aka bar mutane suka ci gaba da ayyukan abubuwa makamantan wannan, to zai bayi zuwa ga abin ya ci gaba da wanzuwa. Saboda wuta tun tana ƴar ƙarama ake ƙoƙarin in ta tashi a kashe ta, da ba a san me za a yi nan gaba ba. Ana so a maida harami ya zamanto wajen wasa, wajen harka ta siyasa, wajen wasa da Allah da dokokinsa. A wannan mataki mun ga mutane da suke ɗaukan hotuna ma ba ma batun maganan aje ma ya addu'a ba, a'a, yanzu an kai matakin tun da lalacewa ya kai lalacewa, a harami ne za a ɗauki hoton ɗan takara, hoton ɗan takara aje ana posting, ana yawo da hoton wane. Wasu ma na ga gasa a jikin Ka'aban ma kamar Yarbawa ne su, suna faɗin sunan ɗan takarar, suna abubuwa makamantan wannan. Shine matsayin talbiyyan da suke yi. Mutane suna labbaik Allahumma labbaik, su kuma suna Tinubu Tinubu, suna faɗin abubuwan da yaran su. Wallahu alam, ban san me suke faɗa ba, amma dai addu'a alamu yana nuna kamar addu'a suke masa Allah ya bashi jagoranci. To tsakani ga Allah, duka wannan abubuwa ya sa a madokar Allah, ya sa a shari'a, kuma zai bayu ga wasa da dokokin Allah da kuma ɗakinsa. To duk da na ji wasu labarai wanda ban san ingancin labarin ba cewa ita hukumar Saudiya ta wato ainihin sa an kame wa'innan mutanen da suke yawo da fasta. A gefe guda kuma bayan ga wasu da hotunan Tinubu dan takarar shugaban ƙasa, kuma a gefe guda kuma ga wasu da hotunan riga mai ɗauke da hoton Atiku a Ka'aba. Shi ma gashi nan an maida wajen tamkar ya zamanto fage ne na siyasa. Tsakani ga Allah, wayanda suke wannan abin na farko 'yan Najeriya ne, kuma suna zuba mana da kima a idon duniya. Na biyu, banda zubar mana da kima da kima ƙasarmu a idon duniya, sannan suna ƙara zubar ma ɗakin Allah da kima a idon kafirai. Saboda idan sun ga abin da ke faruwa ka to za a ga cewa darajar ɗakin zai zama ba a idanuwan waɗanda suke magauta, za su samu abin faɗi da abubuwa na surutu a kai. To kun ga abu biyu za su jawo mana: zubar da kiman ƙasarmu da zubar da kiman addininmu. To irin waɗannan abubuwa ina mamaki, duk inda ɗan Najeriya ya je sai kaga ya bambanta da sauran al'umma. Idan muka duba umaran nan fa ba fa 'yan Najeriya ne kaɗai suka je ba, akwai mutane daban-daban a sassan duniya da suka zo. Kuma duka waɗannan mutanen ba wanda zaka je ka ce baya da tashi siyasa a ƙasarsu. Amma duk cikin su waye kaga ya zo wannan abin da 'yan Najeriya ke? Me yasa duk mu duk inda muka je ne sai mun nuna kan mun nuna bambanci da kowa? Duk inda muka je sai mun ba abin faɗi. Wannan abubuwan duk kuna yi kuna zuban mana da kima ne, kuna zuban mana da kimar wato ainihin ƙasanmu. To kamata yayi su wayannan mutane na farko su tsoron Allah, su daina wayannan abubuwa. Idan za ka yi ma ɗan takaranka wato ainihin za ka yi ma ɗan takaranka addu'a ne ya zama shugaba, ka yi shi tsakaninka da Ubangiji ba wanda ya ji ka. Ka yi, amma ba wai ka zo Ka'aba ka zo kana abubuwa makamantan wanda akwai rashin ladabi cikin shi da san inda ka kiman inda kake, wanda ka san kiman inda kake. Ɗakin Allah ne wanda ba a wasa da shi. Ɗakin Allah ne da Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka. Allah ya ce wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqama Ibrahima wa man dakhalahu kana amina. Duk wannan ayoyi ne suna magana ne akan abin da ya shafi shi Ka'abar. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Duka wayannan abubuwa suna nuna kiman ɗakin Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Falyabudu rabb hadha albayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Yanzu nan ka zo tun daga Najeriya, ka bar Najeriya, ba wai bautan Allah zaka je ba. Ai babu hasarar ta kai hasarar da mutum zai bar tun daga ƙasar nan, ko da ba kai ka biya ma kanka ba, biya maka akai, a ce ka bar Najeriya ka tashi musamman ka tafi wai dan ka roƙan ma wani ya samu mulki da abubuwa makamantan, ba dan wai ka je ka bauta ma Allah. Manufar fa zuwa wannan ɗakin fa ba wai zuwa ne fa dan kawai ka je dan buƙatun ka ba, a'a, manufar buƙatun ka fa suna biyo baya ne. Manufar dan ka bauta ma Allah ne, sai buƙatu su biyo baya. Kamar yadda in zaka je masallaci, ai ba kana zuwa kai sallar hamsu salawat ba ne dan buƙatun ka, kana yi ne dan ka bauta ma Allah. Daga nan baya, daga bayan bautan Allah sai buƙatu su biyo baya. To amma nakan yi mamaki yadda mutane hadafin su shine idan sun je Ka'aba, in za su je aikin hajji, niyyar su ƙwaya ɗaya ne, shine ba fa maganan bautan Allah, a'a, suna zuwa ne dan bukatunsu. Kuma wani ma gani yake a bisa nashi mentality, duk wani abin da ya je, kamar yadda wasu ka rudu da cewa wai in ka je ka yi aikin hajji duk zunubin da ka yi wai za ka dawo kaman wanda uwar shi ta haife shi, wato ma'ana duk zunubin ka an wanke kamar yadda uwar shi ta haife shi yau, haka zai koma. Wasu sun jahilci wannan hadisin da Annabi ya faɗa. Ana maganan hajjul mabrur, hajji karɓaɓɓiya wacce babu jahilci a cikinta, babu riya a cikinta, wanda ka tsaya ka yi ta bisa tsarin ƙala Allahu ƙala Rasulu, bisa tsarin yadda Annabi shi ake magana. In ta karɓu, to shine zaka dawo gida kamar mahaifiyarka, yadda mahaifiyarka ta haife ka. Wani ma'ana shi mentality, wai tunaninsa shine in ya je Ka'aba, kamar yadda a da haka ake faɗa mana, wai in ka je aiki Saudiya, wai kana taɓa Ka'aban nan shikenan duk zunubanka sun zube, kana taɓawa haka shikenan duk zunubanka sun zube. To wasu har yanzu a wannan tunanin suke gina al'amuransu. Wani ma tuna an bashi fatawa tun daga nan Najeriya cewa wai in ya je aikin hajji, ko da da kuɗin haram ne, to yana zuwa wai wannan hajjin da ya yi da zuwa ta yi taɓa Ka'aba da Hajarul Aswad, to wannan zunubin na kuɗin haram ɗin duka an waye gari sun zube. Sun manta cewa ba haka tsarin Allah subhanahu wa ta'ala yake ba. Annabi yana faɗi a cikin hadisi yana cewa laifuka guda uku ne. Akwai laifin da Allah yana yafewa, akwai laifin da Allah baya yafewa, akwai laifin da Allah baya ma shiga cikin sa, ma'ana ba ruwan shi da shi. Laifin da Allah yake yafewa shine laifin da bai kai shirka ba. Laifin da Allah baya yafewa shine laifin da aka yi masa shirka a cikin sa, inda Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sannan laifin da ba ruwan Allah a cikin sa shine laifin da ke tsakaninka da bayi, wanda ka zalunta, ka kwashi kuɗin sa, ko kai masa, ka shiga cikin mutuncinsa, kaga ba ruwan Allah, sai fa in wannan ya yafe maka. Duk wannan mutane suna manta, sai ka ga mutum ya je a wannan mentality nasu, za ka ga mutanen banza ana zuwa a je, wani ma daga ganin shi yadda ya je din ma kai ka san cewa wallahi bai ma natsa ba. Wani ba bai ba da alaka da addinin kwata-kwata, amma haka za a je dan ganin ido, je kawai an je wajen holewa, kamar yadda suke zuwa holewa haka suka ɗauki wajen. To tsakani ga Allah, duk wanda ya san cewa zai tafi, ba zai yi dan Allah ba, ba kuma zai tafi ya je da niyan bautan Allah ba. To da da Allah, zuwan shi haka kamar zuwan zomo kasuwa ne, zuwa da gudu, dawowa da gudu, babu fa'ida, babu komai. So haka a wannan matakin nake ƙoƙarin jan hankalin mutane da ita hukumar Saudiya ɗin gaskiya ta sa ido kan mutanen mu na Najeriya. Idan akwai wani wanda yake da damar da zai iya rubuta wasiƙa zuwa ga, tunda na san akwai musamman ƙungiyar Izala suna da wannan hanyar da za su iya isar da wannan saƙon. To muna fata duk wanda saƙon ne ya isa zuwa gare shi, muna fatan ya yi ƙoƙari mutanen nan da suke zuwa Saudiya, wannan shekarar ya zo mana da abubuwa na ban mamaki. To mutanen da suke zuwa suna irin wa'annan abubuwan, to muna roƙon shugabanninmu wayanda suke da alaƙa da Saudiya su yi ƙoƙari su rubuta leta ko su kai ƙorafin ofishin jakadan ofishinsu dan ganin an ɗau mataki kan irin wa'annan mutanen da suke zuwa suna ɓata mana sunan ƙasa, suna zuwa kuma suna zuba mana da ƙimar addinin mu a idon duniya. Wannan shine jawabin da nake so jama'a su fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki, ya datar da mu. Saboda haka mutane a kiyaye, ba wani abin ma ba sai an zo an ce ka bari ba, kai ka san cewa bai da alaka da abin da kake kan je ka yi, bai da alaka da shi. Amma za ka ga mutum ya ji kowanne da irin abin da yake zuwa da shi. Ga shi ga ɗakin Allah, ga bauta, amma babu tsoron Allah. Mutane duka niyoyin da ake zuwa da shi, kowa da niyyar da yake zuwa da shi daban-daban. Ga shi yau an waye gari 'yan goge ma sun yawa, masu zuwa aikin hajji suna gogan jikin Mata da yake akwai mata a wajen, mutane da dama wallahi nakan ga comment ɗin wasu akan irin wannan kadiya, mata suna ƙorafi in sun dawo cewa ana samun masu zuwa su yi gogen jikin matan mutane. Duk waɗannan abubuwa ba ƙaramin musifa ba ne. Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya shiryar da mu, ya shirya da zuriyar mu, ya tsare mai tsare imanin mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.